Ina so ka tsaya ka yi tunani na daƙiƙa ɗaya. Ka taɓa samun wata dama, amma sai ka ji wani abu a cikin zuciyarka yana cewa, "Bari dai sai na shirya sosai, wataƙila ba zai yiwu ba, sai lokaci ya yi"? Za ka yi ta jin waswasi a cikin zuciyarka, amma wannan ba kasala ba ce kawai ba. So amma kafin nan, ka danna alamar like da follow a wannan bidiyon. Ok, ka danna? To mu ci gaba. Wannan ba kasala ba ne kawai ba, wannan tsarin kwakwalwarka ne yana kare ka daga hatsari. To bari ka ji yadda psychology ɗin yake faruwa. Kwakwalwa tana da wani abu da ta fi so fiye da komai, shine tsoro. Ba arziki ba, ba nasara ba, tsoro. Saboda haka duk lokacin da za ka yi wani abu sabo, kamar fara kasuwanci, yin bidiyo, saka hannun jari, koyon sabon skills, shiga makaranta, yin karatu, sai kwakwalwa ta fara ɗauka cewar komai hatsari ne, sai ka fara ba kanka uzuri. Ka jira, baka shirya sosai ba, mutane za su yi maka dariya, bai kamata na yi ba, kai ta waswasi. Amma magana gaskiya, tana ƙoƙarin kare ka ne daga jin kunya ko faɗuwa. Misalin mutum biyu suna so su fara kasuwanci. Na farko ya ce, "Wannan tsoron da nake ji alama ce ta samun ci gaba da girma." Na biyu ya ce, "Wannan tsoron da nake ji alama ce ta ba zan iya ba." Shekara mai zuwa, wa kake tunanin zai canza rayuwarsa? Ba bambancin jari ba ne, bambancin fassarar tsoro ne. Abu na biyu da ke hana yawancin mutane ci gaba shine abin da ka saba gani tun kana ƙarami. Idan ka taso a inda ake cewa kuɗi wahala ne, ko masu kuɗi ba su da kirki, ko arziki ba na kowa ba ne, to subconscious ɗinka zai fara gujewa arziki, domin yana ganin kamar arziki abu ne mara kyau. Abu na uku shine tsoron hukuncin mutane. Mutane da yawa ba sa farawa ba don suna jin tsoro ba, sai don hukuncin me mutane za su ce, sai don tsoron me mutane za su ce. Amma ka sani cewa mutane ba sa baka wani abu saboda suna jin tsoronka. Idan kai ka ji tsoron abin da za su ce a baya, su ma suna fama da nasu tsoron. Don haka saurara abin da mutane za su ce kafin ka fara abu ba naka ba ne. Tambaya a nan shine, shin matsalar ka rashin dama ce, ko kuwa yadda kwakwalwarka ke fassara dama ce? Domin kuwa gaskiya ɗaya ce, yawancin mutane ba sa rasa dama, suna rasa ƙarfin tunani ne. Abu na farko shine, duk lokacin da tsoro ya zo maka, ka tsaya, kada ka gudu, ka tambayi kanka, "Wannan tsoron yana kare ni ne ko kuma yana hana ni ci gaba ne da girma?" Abu na biyu shine ka fara da ƙaramin mataki. Ƙwaƙwalwa ba ta jin tsoron ƙaramin abu sosai. Abu na uku shine ka canza kalamanka. Maimakon ka ce "ba zan iya ba", ka ce "Ta yaya zan iya wannan?" Mutumina, ka danna alamar likes da follow a wannan bidiyon, ka yi commenting da brain ko ka sa money, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.